Kamar yadda kuka gani jama'a, wannan ita ce hanyar fadama Birnin Kebbi zuwa Makera zuwa ƙaramar hukumar mulki ta Kangiwa. Yanzu haka wannan gada ta ƙare. Dama wannan hanya ita ce ta haɗa Jamhuriyar Nijar da jihar Kebbi, inda za a je Kangiwa a shiga Jamhuriyar Nijar, su Karakara, su Lido, su Dogon Dutse, su Geshami, har zuwa dai sauran wurare. Wannan hanya, kamar yadda kuka gani, gahi ta riga ta kece, mutane sun yi cirko-cirko sun tsaya. Dama wannan hanya hanya ce wadda jama'a ke hada-hada, musamman ma hada-hada tsakanin Jamhuriyar Nijar da Najeriya. To wannan hanya, kamar yadda kuka gani, gahi nan ta ƙare, da haka motoci sun yi tsaye, babu halin bi wannan wuri. Kun ga yadda kwalbatin ya yi, ga yadda ya zurta ya ƙare. Da haka wannan hanya ko shi in ka ga da tireloli da manyan motoci da ka bin ta su wuce, to sun yi ƙarfi a ƙarga. Amma yanzu haka ga komi ya yi tsaye. A kun ga yadda fadama ta ɗauki ruwa, wannan fadama ta Birnin Kebbi, ga nan dai ruwan har sun fara taɓa amfanin gona. Da fatan Allah Ubangiji ya ƙara tsarewa, Allah ya ƙara kiyaye gaba. Yanzu haka zirga-zirga ta tsaya cif da wannan hanya. Kun ga ko waɗanne motoci sun ka taho, sai dai su tsaya ana ɗallaɓa ge. Ina ganin zuwa an jima ko wurin wucewa da ƙafa babu, dole a fara sa kwale-kwale a wannan wuri. Da fata Allah ya ƙara kiyaye. Ga waɗannan su ma motoci na sun hito daga wuraren Jamhuriyar Nijar shigowa Birnin Kebbi, amma babu hanya. Dama wannan hanya, kamar yadda mun ce, ita ta haɗa Birnin Kebbi da Makera da wasu sassa na ƙaramar hukumar mulki ta Argungu irin su Gulma, da kuma ƙaramar hukumar mulki ta Kangiwa zuwa shiga Jamhuriyar Nijar. Da fata Allah ya ƙara kiyaye gaba.